Malam, za ka kasuwa da wannan addu'a, ai an gama. Ƙwaya ɗaya ake da asuba. Allahumma nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan. Malam, za ka kasuwa da wannan addu'a, ai an gama. Abinda kace fa, Allahumma nas'aluka ilman nafi'an, Allah, in makaranta zani to ka bani ilimi mai amfani. Wa rizqan tayyiban, in kasuwa zani Allah ka bani arziki na halal. In ibada zani, wa amalan mutaqabbalan, Allah ka sa aikin da zan yi karɓaɓɓe ne. Dama me muke so? Yanzu akwai wani abu da kake so fiye da wannan? Ilman nafi'an, rizqan tayyiban, amalan mutaqabbalan. Wato ka ci a nan, ka ci a can. Domin ka samu ilman nafi'an, ka samu rizqan tayyiban, abin da ya rage maka kuma amalan mutaqabbalan, kai aiki a karɓa, ka a dawo da shi. Sai ya ce wanda ya astaghfirullah wa atubu ilaihi mi'ata marra, idan kai wannan kafa 100, shi istighfari ne kafa 100, da safe 100, da yamma 100, shi ma inganta hadisin Bukhari da Muslim.
Abin da ka saka a gaba na neman arziki, kake neman taimakon Allah subhanahu wata'ala, ka yawaita maimaita ta, kana bibiyan ma'anarta, insha Allah ta'ala za ka ga buɗi a dukkan abin da kake yi. Shine Allahumma inni as'aluka rizqan tayyiban wa ilman nafi'an wa amalan mutaqabbala. Zan maimaita.